To muna da tabbaci cikin hukuncin Ubangiji cewa bisa dogaro da muka yi na matsaloli da aka samu a wannan zaɓen, insha Allahu Dr. Nasiru Yusuf Gawuna zai zo a matsayin zaɓen gwamnan jihar Kano nan da ɗan lokaci ƙanƙani, tunda ita kotu tana da wa'adi.
Allah ya yarda da ikon Allah da girman Allah da ƙarfin Ubangiji.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya iya Faransanci. Ya iya
Duniya ba ilimin da ake mai inganci wanda ke kyauta. Duk wanda ya ce maka zai ilimi kyauta kuma dole, to akwai yaudara.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kowa ya sani, an yi zaɓe kuma an iya ayyana cewa ga wanda ya samu zaɓe a nan jihar Kano, wanda aka nuna cewa ko aka ayyana ɗan jam'iyyar NNPP ya ci zaɓe, wanda yake nuna cewa mun faɗi zaɓen da aka yi na 2023 a wannan jiha tamu ta Kano. To daman shi mulki yana da wa'adi. Mun yi shekara 8, mai girma zaɓen gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda shine shugabanmu kuma alƙiblanmu a siyasa a wannan jiha tamu ta Kano, ya yi mulki na tsawon shekara 4, ya ƙara dawowa 2019, kuma Allah ya ƙara bashi nasara, ya ci zaɓe. Kuma yanzu shi a ƙashin kansa wa'adinsa ne ya ƙare, wanda babu kuma wata doka da ta iya bashi dama ya iya tsayawa takara ta gwamnan jihar Kano. To dole ne ya tafi, kuma cikin hukuncin Ubangiji jam'iyyar APC ta tsayar da Alhaji Nasiru Yusuf Gawuna, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa kuma tsohon kwamishina a gwamnatin Dr. Abdullahi da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, sannan kuma kwamishina a gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kuma mataimakin gwamna a wancan zangon, sannan kuma a wannan zangon shine mataimaki wanda jam'iyyar APC ta tsayar da shi da Murtala Sule Garo, wanda tsohon kwamishina ne. Mutane masu hazaƙa, mutane masu jama'a, mutane masu shiga cikin al'umma. To shi zaɓe yana zuwa da ƙalubale, yana zuwa kuma kala-kala, duk inda Allah ya kawo ba yadda za ka yi. Mu a matsayinmu na 'yan jam'iyyar APC, maza da mata da al'ummar jihar Kano sun fito sun kaɗa wa jam'iyyar APC ƙuri'a a wannan jiha tamu ta Kano, kuma an ga iya ƙuri'un da Allah ya iya ba mu a matsayin ita ce ƙuri'a da jam'iyyar APC ta samu. To kuma bacin an ayyana, muna ganin akwai kurakurai wacce hukumar zaɓe ta yi a wannan zaɓe, ko kuma ita wacce aka ayyana suka yi domin su ga cewa sun samu nasara, kuma aka ayyana su a cikin sun ci zaɓe. To wannan ba wani abu ba ne, ba sabon abu ba ne a siyasar Najeriya ko a siyasar duniya. Mun ji mun karɓa mun faɗi zaɓe, kuma jam'iyyar mu ta APC ta karɓi sakamako, ta duba, ta kuma dubi 'yan takarkaru, kuma ta duba result ɗin da yake hannunta. Mun iya ganewa cewa akwai inda muke ganin an sauɗe, ma'ana akwai kurakurai waɗanda wannan kurakuran ne ya hana a ayyana Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin zaɓen gwamnan jihar Kano a kakar zaɓe ta 2023, wanda da ba don wannan coge da aka yi ba, yana tabbatar maka da Nasiru Yusuf Gawuna shine zaɓen gwamnan jihar Kano.
Amma yanzu wani ƙwarin gwiwa kuke da shi na cewa za ku yi nasara a kotu?
To ita kotu ai abu ne mai ciki, amma dai musamman ga hujjojin da muke da su a bayyane, wanda lauyoyinmu na jam'iyyar APC ƙwararru suka iya duba kundin tsarin mulkin Najeriya da kuma Electoral Act na zaɓe na 2002 wanda aka yi sabo. To muna da tabbaci cikin hukuncin Ubangiji cewa bisa dogaro da muka yi na matsaloli da aka samu a wannan zaɓen, insha Allahu Dr. Nasiru Yusuf Gawuna zai zo a matsayin zaɓen gwamnan jihar Kano nan da ɗan lokaci ƙanƙani, tunda ita kotu tana da wa'adi. Tribunal tana kwana 180, wata 6 kenan. Daga nan kuma sai ka tafi appeal, sai kuma Supreme Court. To duk inda ya zo, insha Allahu muna sa rai kuma muna da yaƙinin Allah ya da Nasiru Yusuf Gawuna zai zo a matsayin gwamnan jihar Kano insha Allah. To kamar yadda kowa ya sani, in ka ɗauke jihar Legas, wacce ita ce mahaifa ta ɗan takararmu na shugaban ƙasa Alhaji Ahmed Bola Tinubu da Kashim Shettima, ita ce ta ba wa mai girma zaɓaɓɓen shugaban ƙasarmu mai jiran rantsuwa a ƙuri'a wacce ta fi wacce muka bayar. Nake ji bambancin ƙuri'a mu bai wuce ƙuri'a 30 ko zuwa wani abu ba. Mun ba shi ƙuri'a ta kai 500 da wajen 30 ko zuwa sama da haka. Kuma kowa ya sani jihar Kano tana daga cikin jihohi waɗanda suka ba da ƙuri'u masu yawan gaske, kuma North West ita ce tafi kowace zone a Najeriya ba da wannan ƙuri'a. Duba da cewa ita jam'iyyar APC ƙuri'a ta ba Ahmed Bola Tinubu wanda muka ba a jihar Kano ta yi amfani, wacce kuma ta NNPP ta zama West. Kaga kusan za ka iya cewa jam'iyyar APC za ka iya cewa ita ta ci zaɓen shugaban ƙasa a jihar Kano, kuma ita PD.
An ce wai ai sun nuna muku ƙwanjinsu.
Ai ba magana ce ta ƙwanji ba, magana kake yi ta ya aka yi aka samu nasara. A jihar Kano a ce Tinubu, Ahmed Bola Tinubu daga Legas ya zo ya ci ƙuri'u wadda suka yi amfani a wajen ayyana shi a matsayin zaɓen shugaban ƙasa, wanda ya zo na ukun ma bai iya samun percentage ɗin da ake buƙata ba. To muna sa rai duba cewa shi Asiwaju Ahmed Bola Tinubu mutum ne mai kishin al'ummar Najeriya, mutum ne ɗan ƙasa na gari, ƙasar ce a gabansa, ba wai yanki ko ɓangaranci ko ɓangaren addini ko yare ko makamancin wannan ba. To kuma na san zai kalli kowane shashi, musamman jihar Kano, wadda a Najeriya kana tutiya da jihar Kano mun fi kowa yawan al'umma, kuma gashi mun ba da ƙuri'ar da aka samu nasara. To ina tabbatarwa insha Allahu jihar Kano za ta moru da ayyukan ci gaba wanda federal government za ta yi, ma'ana gwamnatin tarayya a wannan jiha tamu ta Kano bi'iznillah. Sannan kuma muna sa rai akwai waɗanda suke 'yan kishin ƙasa, iyaye, matasa, maza da mata, wanda ƙwanjinsu ya kai, tunaninsu ya kai, iliminsu ya kai, gogewarsu ta kai, da izinin Allah su shiga gwamnatin mai girma zaɓen shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu. Kuma shigarsu cikin wannan gwamnatin, in Allah da jihar Kano za ta samu tagomashi fiye da waɗanda wanda ake samu a yanzu. To ai kamar da ka kowa ya sani, shi zaɓe fa in aka yi shi, in aka ayyana shi, to ana samun matsaloli ko kuma kurakurai ko kuma aron gizo. To ɗan takararmu na jam'iyyar APC, Honorable Maniru Babba Ɗan Agundi, wanda kowa ya san gogaggen ɗan siyasa ne, shi kansa a zaɓen mun iya ganin cewa akwai matsaloli waɗanda ya kamata a ƙalubalanci wannan zaɓen. Sannan kuma akwai wani abu wanda yake na daban, wanda ya shafi wani abu daban, shi ma ana iya ganin zai iya invalidating ɗin wannan zaɓen. To babu laifi idan kana zargi da duk waɗannan abubuwan da na lissafa ma, ka je gaban kotu, kotu kuma ita take da iko ta tabbatar da nasara ko akasin haka. Amma insha Allahu ita ma muna da kyakkyawan zato in Allah za mu samu nasara akan wannan kujerar insha Allah. To ita shi hamayya ko shiga gwamnati ya ta'allaka da yadda gwamnatin ta zo maka. Na farko dai, kamar ni da nake maganan nan, tun asali na daman ni na fara jam'iyya ce ta APP tun 1998, kuma ban taɓa shiga gwamnatin da dan bani da gwamnati in ce dole sai na shiga wannan gwamnatin ba, bana yi. Sai dai in jam'iyya ko APC da na shiga, jam'iyyar mu ce ta yadda ta haɗu ta zo ta yi maja ta shigo kuma cikin jam'iyyar APC. Ba ma kwaɗayin gwamnati ko cewa dole mun rayu sai da gwamnati za mu rayu. A'a, ko babu gwamnati za mu ci gaba da kula da yadda ake tafiya da ayyukan al'ummar jihar Kano. An yi zaɓe an gama, za a jira gwamnati. To daga lokacin da gwamnati ta fara takunta, daga lokacin za mu iya ganewa shin akwai kurakuran da ya kamata mu iya tuna wannan gwamnatin na cewa abin da take yi ba daidai ba ne, ko abin da za ta yi ba daidai ba ne. Kusan wannan shine daman ai ribar siyasa ko kuma dimokuraɗiyya, ka iya faɗar abin da yake albarkacin bakinka na kurakurai ko na ci gaba da gwamnatin da za ta zo za ta kawo ko wacce take a kai. Ina tabbatar maka da cewa mun Allah ya yarda za mu jira ne mu iya kallon cewa me ma gwamnatin za ta zo da shi ko ta zo da shi kafin mu fara ganin me ya kamata mu yi. Amma muna nan a jam'iyyar APC, kuma za mu ce wa taimaka jam'iyyar APC, kuma za mu ce wa da kare muhibbarta da kuma jagoranmu na jam'iyyar APC, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. To shi mai girma shugabanmu kuma gwamnanmu Dr. Abdullahi Umar Ganduje, na tabbatar al'ummar jihar Kano za su yi kewarsa, musamman yadda ya kula da al'amari na jihar Kano, yadda ya sabanta sabbin abubuwa Yanzu ka je masarautar Ƙaraye, asibiti ne wanda yake ɗaukar sama da mutum 500. In ka tafi masarautar Gaya, in ka je Rano, in ka je Bichi, irin wannan ayyukan raya ƙasa za ka tarar. Za kuma a tuna da shi musamman yadda ya inganta harkar tsaro. Kusan duk faɗin Najeriya, arewacin Najeriya da aka shiga matsalolin tsaro, kusan jihar Kano mun wa Allah godiya, 'yan bandit, kidnappers babu su, za ka iya cewa babu su. Taimakon Ubangiji da irin kulawa da mai girma zaɓen gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya dinga bayarwa akan harkar tsaro. Jihar Kano tana zaune lafiya. Matsaloli here and there da ba za ka iya hana ba, amma tabbatar ya yi ƙoƙari matuƙa da gaske wajen tabbatar da ingancin tsaro a wannan jiha tamu ta Kano. Ya kuma ba da tallafi da kulawa sosai akan abin da ya shafi ci gaban matasa na ƙoƙarin dogaro da kai, na samar da aikin yi, wanda ya tabbatar an samu aikin yi sama da dubunnai a wannan jiha tamu ta Kano, kuma za a ci gaba da tunawa da shi. Kuma ya taimaka wajen bunƙasa harkar ilimi na gine-ginen makarantu, da kuma yadda ya kula da ɓangaren addini a wannan jiha tamu da Kano, da kuma yadda ya ba kowanne ɗan adam dama, walau a jam'iyyar adawa kake, walau a jam'iyyar sa kake, walau a'a baka da jam'iyya, kana da iko ka faɗi albarkacin bakinka ba tare da an tsangwame ka ba ko kuma an maka barazana. An yi ayyuka bila adadin, musamman mutanen da suke hanyar Hotoro, Maiduguri Road. Na tabbatar kullum za su tuna da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, duba da sa sai an yi awa 3 kafin ka wuce wannan, aka samar da sabuwar gada a wajen. Haka Madobi Road da a cunkoso ake, haka aka samar da wannan gada katafariya. Haka Ƙofar Ruwa, manyan tituna a jihar Kano wanda ya rage cunkoso a wannan jiha tamu ta Kano. Na tabbatar mutanen jihar Kano za su ci gaba da kewa kuma da addu'a ga shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje domin ci gaba da tallafa al'ummar jihar Kano. In ka bar gwamnati ba shine yake cewa al'ummar ka shikenan ba, akwai irin abubuwan da za ka ci gaba da yi. Kuma na tabbatar da cewa tunda yake da mutuntaka da kuma girmama manya da iyaye da kowa da kowa, na san jihar Kano tana zuciyarsa, kuma duk abin da zai kawo na ci gaba ko ya sa jam'iyyar APC ko shugaban ƙasar mu zaɓaɓɓe Alhaji Ahmed Bola Tinubu ya wa jihar Kano, kuma za a yi insha Allah. To saƙona ga 'yan jam'iyyata ta APC shine, a daman ƙalubale a cikinsa ake. In dai ka yadda kana siyasa za ka samu ƙalubale. Kuma mulkin nan mun yi shekara 8. Yau da aka ce Allah ya sa ba mu ba ne muka ci zaɓe a yanzu da muna kotu, ku sani ko mu sani cewa waɗannan mutane dai su muka kayar a wancan zaɓen, duk babu wani sabon abu, haka take juyawa. Fatana da su shine mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da ƙaunar junanmu, mu ci gaba da taimakon al'ummar da muka saba da gwamnati ko ba gwamnati, mu riƙi jam'iyyarmu, mu ci gaba da addu'a, kuma a shiga saƙo da lungu duk inda ake da taimako, wanda yake ɗan jam'iyyar APC ne da wanda ba ɗan jam'iyyar APC ba, muna ganin ci gaba da taimakawa wannan al'umma da suke cikin lungu da saƙo na wannan jiha tamu ta Kano. Kuma in Allah jam'iyyar APC za ta ci gaba da samun nasara a ko'ina a faɗin Najeriya.